Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kasuwancin mata. Shirin kasuwancin mata dai shiri ne da yake magana akan abin da ya shafi sana'o'i. Yawwa, yanda mata za su dogara da kansu, su samu su yi sana'a ba tare da a zauna kawai haka kawai ana zaman banza ba, inda ake magana akan sana'o'i kala-kala da dabarun sana'o'i da ma yanda za a yi ki yi sana'a da yanda za ki raine ta har ta girma. So wannan shine abin da kasuwancin mata ya ƙunsa. A waɗannan tasha tamu ta Na Isa TV za ku dinga kallon wannan shiri. Idan yau ka fara shigowa tagwayen tashoshinmu guda biyu, Na Isa TV da Farfajiyar Mata TV, ku shiga ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma a yi mana share na link ɗinmu. Wannan tagwayen tashoshi na Isa TV da Farfajiyar Mata TV za mu dinga ɗora muku abubuwa mabambanta. Abin da za mu ɗora a Na Isa TV daban, abin da za mu ɗora a Farfajiyar Mata TV daban. Yawwa, 'yan uwa mata, farko dai ku sani ita mace, duk matar da take sana'a ta fi matar da bata da sana'a. Kuma idan nace sana'a, sana'a tana da faɗi, ta kasu kashi-kashi. Ko da kuma ma'aikaciya ce ke, to kina buƙatar ki haɗa da wata sana'a. Saboda kuskure ne babba a ce baki iya komai ba, baki iya sana'a ba. Aiki kawai kika sani, aikin gwamnati ko wani aikin kamfani ko na ƙungiya inda za a baki kuɗi kawai shikenan, ke baki iya juya kuɗinki, ki iya juya ₦5 ta koma ₦10 ba. To akwai katafariyar matsala ba ƙarama ba kuwa. So don haka ya kamata mutum, ko ke ma'aikaciya ce, ya zama na cewa kina da wata sana'a da kike yi. Kuma 'yan uwa mata, dole ne sana'a idan ana yin ta, kina yin ta a hankali a hankali, tana buƙatar a raine ta. Ita sana'a ba ta son gaggawa, ba ma sana'a ba, komai ma baya son gaggawa. Bi abu a sannu, daki daki, gradually gradually, a hankali. Bahaushe ma ya ce da rarrafe yaro kan tashi. Saboda haka kuma sana'a tana buƙatar haƙuri, juriya, yauwa, da jajircewa da naci. Dukka sana'a tana son waɗannan abubuwa. Farko in ka fara dama ba zai a ce daga farawa da cin nasara ba. Yauwa, a hankali a hankali a hankali a hankali kana yi. Kuma dole sai ana tuntuɓe. Ana tuntuɓe, da rarrafe yaro kan tashi, sannan kuma wani bin sai an yunƙura kamar za a faɗi sannan sai a ga an tashi. Don haka sana'a tana son naci da haƙuri. Kar ki ce a'a na fara ainihi shikenan, ba ni da sa'a a sana'a, gashi nan tun daga farawa kaza ya samu, ai ba ni da sa'a, don haka bari in haƙura da wannan sana'a, ba zan ba. Ki tattara ki ajiye. Ko kuma kin fara, a'a yau na yi ban siyar ba, gobe na yi ban siyar ba, jibi ma na yi ban siyar ba, ai kawai ni ba ni da sa'a a sana'an nan, ko an sa min hannu ne ba a san ne, kawai bari in fasa. So sam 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 sana'a ba ta buƙatar haka. Idan kika yau baki siyar ba, gobe ma ki sake. Kuma farko in zaka fara sana'a, ai ba tashi zaka in sana'a ce ta ci ka ce ka cika ta da yawa ba. Sannan kuma idan kuma ba sana'a ce ta ci ba, to waɗansu abubuwa ne na amfani da zaka yi dole a hankali a hankali kafin a ce kin fara ciniki sai mutane sun sani. To kuma sanin yana buƙatar lokaci da haƙuri. Saboda kafin mutane su san suna siyawa sai kin yi ƙoƙari wajen tallatawa, wane ina sayar da kaza, wance ina sayar da kaza. Musamman yanzu zamani na social media, sannan kuma da harkar wayoyin nan da za ki iya ɗaura a status ɗinki ne na WhatsApp ne, ga kafofin sada zumunta irin su Facebook ɗin nan, Twitter, ga su nan, ga su nan dai duka other social medias ɗin da muke da su, duk za ki iya ɗaɗɗaurawa a kai. To a hankali a hankali a hankali, tun mutane ba su farga kina saidawa ba, kina gaya musu da gobe za su ga cewa a hankali a hankali har za su fahimta a gane kina saida. Ana neman abu kaza, daga an ji, a ai ko wancan ranar na ga ta ɗaura kaza ko tana saida abu kaza, a je wajen ta a siya. To a hankali a hankali a hankali sai ki ga wataran kin kai matsayin da bata kai ba, da baki tunanin za ki kai shi ba. So sai mun yi haƙuri. Kuma 'yan uwa mata, kowacce ta fito ta kama sana'a, babu ragin ɗaka, kowacce ta fito ta kama sana'a. Kar ki dogara ki zauna, wasu ma gashi nan su ba aikin suke yi ba kuma ba sa sana'ar, haka suke kawai a zaune. To wannan ba daidai ba ne ba. Lalle ne 'yan uwa mata a fito a kama sana'a, ko kuma 'yan uwa maza a ba da gudunmawa, za mu ci yau a ba da goyon baya da haɗin kai wajen ganin 'yan uwa mata sun yi sana'a. Amma ɗan jari ne za ka iya taimakawa da shi domin a samu a yi sana'a. Don ai sana'an nan kai ma za ka ƙaru. Duk abin da za a yi, duk abin da ta ɗauko ta saka a jikinta, za a ce ai wannan kai, ai mijin wance yana kula da ita. In 'ya'yanka ne a ce kai wance, ai wallahi 'ya'yan wance gaskiya babansu yana kula da su. Ko ba kai kai ba. To kun ga kuwa sana'a ta rufe asiri. Sabida haka a ba wa 'yan uwa mata gudunmawa. Idan ma babu jari, da Allah a taimaka a ɗaura musu a samu a yi sana'an nan. Kowacce ta fito ta yi sana'a. Matar da take da sana'a ta fi mara sana'a, ba za ma a haɗa su ba, nesa ba kuɗa ba, ba kusa ba. Ko.
Ko a cikin unguwa ne za ku ga matar da take sana'a ta fita daban, kuma nata kuma ya fita daban. Wadda kuma bata da sana'a jira take kawai a taɓa ɗanta ta fito ƙofar gida a yi tijara da ita, a yi faɗa, yawwa, shi kenan aikinta. Amma idan tana da sana'a, kina da abin da ya ɗauke miki hankali, ba za ta ga irin waɗannan abubuwan ba. Yawwa, to ya kamata a ce an fito an yi sana'a. Sai mun ji ku. Ku kasance da shirinmu na kasuwancin mata a wannan tasha tamu ta Na Isa TV, shirin Farfajiyar Mata, kuma a tashar Farfajiyar Mata TV. Ku shiga ku mana subscribing a tagwayen tashoshinmu Na Isa TV da Farfajiyar Mata TV. A yi mana liking, a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye, kuma a yi mana share link ɗinmu. Kada ku manta da mana subscribing a tashoshinmu. Mun gode da kallon waɗannan tagwayen tashoshi Na Isa TV da Farfajiyar Mata TV.